Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ruwa cikin cokali, kashi na 15. Yanzu ta fara siyar da farin man oki da manja, kori da sauran kayan miya na amfanin gida. Yanzu gidan ko da yaushe ba ka rasa wanda zai zo siyan abu. Hatta kayan gwanjo siya take, nata da na Khalifa. Sai ta siya kamar sababbi, ta wanke ta goge, suke saka abinsu. Don haka dogayen riguna da wando da riga da kuma riga da siket. Duk ta siya tana kwalliyarta a cikin gidanta. Ta fito abinta tsaf. Idan ma tana marmarin abu, sai ta siya ta dafa kayan da shi ma Nasir ɗin ya ci. Hakan yasa yake ba su Hajiya labarin. Ɗauko Hajiya take ce masa, dama ai ta faɗa masa, idan ma tana sana'ar da a hidima gida kuɗin da yake ƙarewa. Bai san sana'ar sarrafa ce, tana yin alherin da a ciki. Yau ta kama Juma'a, bayan ta gama ayyukanta lokacin Khalifa ya yi bacci. Tana so ma ta tashe shi saboda yamma ta yi. Amma kuma gudun rigima sai ta ce idan ta yi wanka ta shirya sai ta tashe shi. Bayan ta yi wanka ta shafa foda da lipstick. Riga da wando na palazzo ta saka da hularsu, kalar dark blue. Kayan sun karɓe ta, ta shafa turare sai kamshi take buɗaɗawa. Cikinta da ya fito ya ɗas a cikin rigar, ta je kusa da Khalifa za ta tashe shi. Dan lokacin miyar dare ce kawai take dahuwa akan gawayin, ta gama tuwo. Salama wata yarinya ce ta dakatar da ita, inda ta ce ta bata farin mai kwalba guda da kuma kori, ɗaurin 200 guda biyar, sai zoɓo na 300. Kasancewa dama man ɗaurawa take ta ajiye ko na awo, ta bata duka ta bata canjin. Ta karɓa ta juya ta fita. Ita kuma ta je za ta ajiye kuɗin, kawai sai ta ji ƙarar tsayuwar mota a ƙofar gidan. Ƙarar rufe ƙofofin motar ta ji, sai kuma ta ji an turo ƙofar gida. Muryar Nasir ta fara jiwa yana ɓaɓɓaka dariya. Sai ta ji yana shigowa, sai kuma take jiyo takun takalmi kwas kwas, wanda hakan yake nuni da ƙarar takalmin mace ne. Sai kuma zuciyarta ta bata tare da so suna yake ƙannansa. Har ta fara fargabar zuwansu saboda rashin arzikinsu, kasa mata halin nasu na rashin mutunci. Tunda su ba sa tunanin makoman nasu auren idan sun yi, tunda su ma mata ne, wata rana gidan wani za su je. Wasu muryoyi ta ji suna sallama a gadarance. Muryar ɗaya ta so ta san me ita, sai dai bata gama tantancewa ba. Sai kawai ta jiyo muryar Nasir yana faɗin, "Haba, ku da gidanku? Sai wani rubka sallama kuke yi kamar baƙi?" Wata murya ta jiyo ta ce, "Gaskiya dai, ai gidanta ne, kuma gidan yayanta." Abu ne ya haɗe mata biyu. Duk wani maganar da suke kafin su shigo tsakar gidan ne, wato daga zauren gida. Kafin ta gama dawowa daga shan ruwan mamakin maganganunsu, ta yi saurin amsa sallama tana fitowa daga falon nata. Hakan ya yi daidai da shigowar su tsakar gidan, suka yi ido huɗu da Sadiya. Wacce shigar da ta ta ɗauki hankalinsu. Ganin ta tsaf, tamkar ita ce amaryar. Ta yi ƙiba abinta kamar ba ta da wata damuwa. Dan dama ita damuwa sai idan mutum ya buɗe cikinsa ake sanin yana da ita. Duk da a lokuta da dama tana iya bayyana kanta a gangan jikin mutum. Ba ma wannan ne ya ɗan taɓa musu zuciya ba, inda cikin jikinta ya mata cif cif shine abin da ya ɓata wa Minal rai. A take ta ji wani kishi ya baibaye mata zuciya, tana jin tamkar ta makure Sadiyar. Ita bata ma san tana son Nasir haka ba, sai da ta ji kishin Sadiya ya tokare mata maƙoshi, ya ƙi gaba kuma ya ƙi baya. Ba su kaɗai lamarin Sadiya ya tafi da su ba, hatta Nasir ta shammace shi, saboda kayan jikinta bai taɓa ganinta da su ba. Sababbi ne da ta saya a wajen Maman Afara, dan tana sayar da set ɗin palazzo na yara da na manya. Sannan tana sayar da iya wandon palazzo ɗin. Ba wai dan ba ta yin kwalliya ba, sai dan ɗinkin ya fita ne yanda wandon ya baje sosai ya ƙara mata kyau. Riga kuma cif kamar dan ita kaɗai aka ƙirƙire ta. Sadiya ganin su Minal ya taɓa mata zuciya, a ganin ta ba ƙaramin cin fuska ba ne, namiji ya shigo da mace matarsa da zai aura, kuma bai sanar da ita ba, sai dai kawai ta gansu sun shigo. Duk da cewa babu da babu Minal ƙawaye ne, amma ai ya kamata a ce an sanar da ita. Kai, ita gaba ɗaya ma bata ga alfanun hakan ba, domin me suke ci na baka na zuba? Ai in dai gida ne kamar yau ne za ta shigo shi. Tunda yanzu biki bai fi sati 3 ba, kuma an kammala mata komai na ɓangaren ta. Sadiya ba ta so su ga lagwanta daga su har Nasir ɗin, don haka sai ta ƙirƙiri bariki kamar yadda su ma suka mata barikin. Cikin wani salon murya ta ce, "Oyoyo, baby, sannun ka da zuwa. Kinan dama ba sai an yi sallar magariba za ku zo ba? Ka ce min sai an yi sallar magariba za ka kawo su." Ta faɗa tana wani rausa ya kai gefe tare da yin fari da ido. Mamaki da al'ajabi ne ya kama kowane ɗayansu. Musamman Nasir da hakan ya fi kasancewa bakon abu a wajensa. Hakan ya saka ya saki baki ga lala yana binta da kallo. Minal ko wani takaici ne ya tarniƙe ta. Tana jin tamkar ta kurma ihu. Tana ganin Sadiya bata isa ba bare ta kai har Nasir ya wata magana da ita, musamman yadda kannansa suke sanan mata, ita ba komai bace a cikin gidan. Amma yanzu gashi ta ga akasin haka. Dan bata taɓa tunanin Nasir zai sanar da Sadiya zuwanta ba. Ta so a ce Sadiya bata san da zuwanta ba, domin ta ƙona mata rai. Sai gashi sun samu saɓanin abin da suke zato. Wato ma yadda ta zo ta ɓata wa Sadiya rai na zuwanta gidan, sai gashi ta ga ko a jikin Sadiyar wai an tsikar kakkausa.
Maganar Sadiya ce ta katse su da faɗin, "Sannan ku da zuwa amarya, ba kya laifi." Wani irin haɗe rai Minal ta yi, ita kuma ƙawarta ta ɗauke kai tamkar ta ga kashi, tunda sun gama shiryoyi da za su kular da Sadiya, ta yadda abin zai tsaye mata a rai har ya hana ta sukuni. Shi kuma Nasir sai ya tsinci kansa da faɗin, "Eh, dama yanzu ne za su zo." Shi kansa bai san dalilinsa na faɗin hakan ba, tunda ya san ba su yi maganar da Sadiya ba. Murmushi Sadiya ta ce, "To, ai ita da gidan da ma za ta iya zuwa koyaushe, duk da dai ba a kawo ta ba." Kallon kallo aka shiga yi tsakanin Minal da ƙawarta. Minal tana rayawa a ran da cewa dole idan ta shigo gidan nan Sadiya ta faɗawa aya zaƙinta. A hankali ta fara wani taku tana jijjiga jiki, inda za ta ɗauki hankalin Nasir ɗin, ta yadda zai shagala da kallonta har Sadiya abin ya bata haushi. Sai dai aka samu akasi. Shi kawai sai ji kamar wanda aka jarabce shi da kallon Sadiya. Kawai ji ya tamka an sanya magana ɗisu a tsakaninsu. Wani abu yake ji yana fusgarsa dangane da ita. Ƙawar Minal ta ja wani gajeren tsaki ta kama hanyar ɓangaren Minal ɗin kamar yadda ta ga Minal ɗin ta yi. Sallama wani yaro ya katse wa kowa hanzari, inda ya ce a bashi farin mai na 2,200. Kasancewa kulle suke a wajen. Sannan kuma gashi kuɗin nasa ba canji ba ne, 2,000 ce da 500. Sai Sadiya ta ce, "Dan ya guri kaji, ka zo a daidai lokacin da zan nuna ƙawata ɗakin ta. Bari zo in baka." Shi kuma Ibrahim jin wannan furcin sai ya ce, "Bari in bashi." Ya faɗa yana nufa wajen zai ɗauko masa ma. Shi ya yaka ne don ya burge su Minal, sai kamar dai baya wulaƙanta matarsa. Saboda ya san an ce wasu matan sun tsani namiji mai wulaƙanta matarsa a gida, saboda suna ganin su ma wata rana idan sun shigo gidan zai musu haka. Da ta amsa masa ta fara bin bayansu, dan lokacin Minal har ta da ƙofar za ta buɗe. Zuwan Sadiya ya saka ta dakata da abin da take a kufula ta ce, "Ba ma buƙatar taimakonki." Sadiya sai ta saki murmushi ta ce, "Ayya, dama dan an ce baƙonka annabinka, amma tun da haka ne babu damuwa. A fito lafiya." Nuna rashin damuwa akan lamarin abin da ta faɗa wa Sadiya ya saka ta ƙara jin zafi a ranta. Ita kuma Sadiya ta juya ta koma. Lokacin har Nasir ya ɗauko min yana nuna mata cewa wannan ne? Su da matsaban maransu da ya ɓaci, suna shiga suka fito. Na farko dai yanayin yadda suka samu akasin yadda suka yi zato daga matar gidan, da kuma yanayin ginin da aka yi, sai ta ji bai wani kwanta mata ba. Tunda lamarinta akwai ƙarya a ciki. Haka yasa suka fito buguzum buguzum. Sadiya kuma da ta bashi amsa da shi ne ma, sai ta je za ta karɓa, ta tsaya dab da shi, wani ƙamshin turaren ta yi bige shi. Bisan lokacin da ya murmushi ba, ita kanta Sadiya abin ya bata mamaki. Sai dai sakin murmushin da ya akan idanun Minal, wacce ta ƙara cin karo da haɗuwar hannayen Sadiya da Nasir a daidai lokacin da zai bata ma. Ko kallo ba su ishe su Minal ba, sannan ta yi da na sanin zuwan ta gidan, don tana ganin cin fuska Nasir ya mata da gangan. Hanyar waje suka nufa, Nasir ya shiga kiransu, amma ko waiwaye babu wacce ta yi a cikinsu. Bai bi ta kan Sadiya ba, wacce ta karɓi man ta bawa yaron. A take take wasu Minal baya, yana fama rafka musu kira. Yaron ma fita yi. Sadiya a fili ta ce, "Ko kuka sani, ku ƙare ƙalau." Ta faɗa tana mai shigewa ɗaki hannunta riƙe da kuɗi. Su Minal ko kallon inda motar Nasir take ba su yi ba, haka suka fara tafiya kamar za su tashi sama. Minal ta ce, "Wai ni Nasir zai yi barikanci? Saboda na ce zan je in ga ɗaki na saboda tsare-tsaren kayan da za a saka a ciki? Shi ne har zai ke kula matarsa? Da ya san yana son ta, uban waye ce ya ce zai aure ni?" Ta faɗa tana yin gwafa, tare da rai cewa zai san yayi da ‘yar hala. Ƙawarta Huzaifa ta ce, "Wai baki ga hawan yauƙi take yi ba? Yanzu wannan matar ce za a ce tana fuskantar wulaƙancin ɗa namiji? Anya ba rufa ki aka yi ba?" Ran Minal ne ya ƙara ɓaci, tana cin wani albashi akan komai, kamar ta yi kuka ta ce, "Abin ya zo da rainin wayo. Wani ba ma wannan ba, sana'a take yi fa da alama, kina gani ana sayan mai. Ni da babu uwar da nake siyarwa kuma wallahi ba zan siyar ba, amma zan ɗauki mataki, bari na shiga gidan. Ai duk wanda ya iya allansa wankewa yake yi." Huzaifa ta shiga zagata, tana jin kanta dole ta yi wani abu, duba ta yadda ta ga shi ma Nasir yana wa Sadiya wani irin kallo, tamkar bai san da su ba a wajen. Nasir tun da ya fito ya hangi sun kama hanya sun tafi. Daga haka ya gane akwai gagarumin matsala. Hakan ya saka ya fara sauri ya take musu baya. Yana tunanin abin da ya musu. Dan shi kansa ya sha'afa da yadda ya mu'amalanci Sadiya a gabansu. Yana bin sai yana magiyar su tsaya, amma ba su saurare shi ba. Suka ba banza ajiyarsa. Yana duk da ƙarasuwa da yake sauri suke yi kamar su tashi sama. Kawai sai gani yayi sun tsare mai Napep sun shiga. Da ɗan gudun sai ya taho, sai dai kafin ya zo mai Napep ɗin ya tada sun tafi. Ya san kuwa haka baya rasa nasaba da cewa umarni Minal ɗin suka bai wa mai Napep ɗin. Sai ya wajen yana riƙe da ƙugu, ya rasa me yake yi masa daɗi. Ya ji matsi yana ta tunani don gano laifin da ya yi. Sai dai a rai da ruhinsa yana tunani da fatan Allah ya sa kar Minal ɗin ta ce ta fasa aurensa. Da na sani ne ya lulluɓe shi, da ya tuno ko dai dan saboda abin da ya wa Sadiya ne Minal ta ji haushi. A take juna haushin Sadiyar, yana ta sakin tsaki akai-akai. Shi bai ma san dalilin da ya saka ya saka wa Sadiyar fuska a gabansa ba.
Sannan kuma ya rasa yaushe ne Sadiyar ta san cewa wai Minal za ta zo. Tunda shi dai a iya saninsa bai faɗa mata ba. Ya fara tunanin ko dai wani makirci ne Sadiyar ta yi. A kufule juya ya dawo. A wajen motar sai ya tsaya ya ɗauko wayarsa aljihu ya shiga kiran Minal har ta katse bata ɗauka ba. Hakan ya saka ya ƙara hawa tamfa. Sake kiran ta yi, ta ɗaga, yana jin yadda ta hayayyako masa har sai da gabansa ya faɗi. A ransa yana rai, anya wannan zai abin arziki da ita kuwa? Dama yana ganin da shiru-shiru, ashe dai ashe dai. Sai kuma wani sashi na zuciyarsa ya ce, wataƙila ɓacin rai ne kawai, ba wai halinta ba ne. Hakuri ya shiga bata, sai dai da alama ta yi nisan da jin kira zai yi mata wuya. Sai faɗin ya dizga ta a gaban Sadiya take, har tana cewa dama ya kawo ta ne ya nuna mata iyakarta? Dan ta ga Sadiya ma har wani hararta take yi tana mata gwalo a fakaice, bai gani ba. Hakuri ya shiga bata yana faɗin zai ɗauki mataki kafin ya ƙarasa ta kashe wayar. Wuta ya shiga ya bayan su zuwa gidansu, ko da ya je da kyar suka saurare shi ita da ƙawarta. Sai dai a ƙarshe ta nuna ita ba za ta zauna da kishiya ba, sai dai ya zaɓa ko ita ko Sadiya. Nan ya shiga faɗa mata, shi da a ce dan ta shine da tuni ya daɗe da tsinke igiya aurensa da Sadiya. Dan dai ita ce da ƙwawa. Sannan da a ce tana da zuciya da tuni abubuwan da yake mata ma ta nemi sakin auren, ko da kuwa a kotu ne. Ita dai ta nuna babu ruwanta, yanzu zaɓi ya rage gare shi. Tana gama faɗin haka, ta silale ta shige gidansu, ta bar shi ita da Huzaifa. Ko dai shi ma yana tunanin mafita, a ƙarshe ya juya ya shiga mota, ko gidan Hajiya bai je ba, bari ya shawarce ta. Dan ya san ƙarshen alewa ƙasa ne. Kuma dai ko ya shawarce ta ko dai ya yanke hukunci da kansa, to tabbas ba wani abu za ta ce ba. Tunda ya san ita ma dai daga ita har ƴan uwansa ba ƙaunar Sadiya suke ba. Sadiya tana haɗa wa Khalifa kunu wanda ta dama masa take zuba madara. Dan yanzu madara ma aune take siya kwata sai take masa amfani da ita. Dan sana'ar ta rufa mata asiri sosai. Ana cikin haka ta ji tsayuwar motarsa da yake ɗazu bai rufe ƙofar gida ba. Shi ma yaron ne ya fita bai rufe ba. Don haka shigowarsa ta ji kamar an jefo shi. Sai da ya shigo tana dole ya taka tsantsan don kar ta gane manufarsa. Fuskar sa ya gyara tare da sai ta yanayinsa yana ƙirƙirar murmushin yaƙi. Yana shigowa ya zauna ya ce, "Sadiya manyan ƙasa. Ni kam ya aka yi kika san Minal za ta zo? Ko in ce yaushe na faɗa miki da daddare za su zo?" Ya faɗa a zahiri bai nuna komai ba, amma baɗini kamar ya wanke da damari, don ta rusa masa komai. Ba ta san cewa zaman alaƙa yake yi da ita ba. Dan murmusawa dai sai kuma cike da kisa irin ta mata ta ce, "Ayya abban Khalifa, dama na yaka ni don kasa ɗauka baka sanar da zuwansu ba, na yaka ni don in wanke ka." Jim ya ɗanyi sai kuma ya ce, "Amma kin yi dogon tunani gaskiya, irin ku ba su da yawa a cikin mata." Tana ba Khalifa kunin ta yi dariya ba tare da ta ce komai ba. Amma da a farko ta ji faɗuwar gaba, gudun kada ya laifi ne hakan. Ya jima bai ce komai ba. Sai yar magana da yake kiran Khalifa da ita, sai kuma ya ce, "Abin da kika yi kin burge ni. Shi ya saka ni ce ki tashi mu je gidan baba mu gaishe da su." Da sauri ta ɗago fuskarta tana bayyana tsantsan mamaki. Dan abu ne da bai taɓa faruwa ba, wai a ce ya je gaishe da iyayenta. Daɗin daɗawa ma har da ita. Cike da zumuɗi bata san lokacin da ta miƙe tsaye ba. Tana cewa Khalifa sai mun dawo ka sha kunun. Shi ko Nasir yana mata kallon baki da hankali. Hijabi da saka dogo har ƙasa. Ta ɗauki Khalifa tana cewa gidan baba za su je. Saboda kisa har da buɗe mata mota. A take ta fara jin lalle addu'ar ta fara garbuwa. Ta sami yanci a gidan miji. A ƙofar gidansu ya fakin tana ta washe baki ya ce, "Ki min sallama da baban idan yana nan sai na gaishe da su." Har ta fari kal tana jin kanta ita ma kamar kowace mace. Yau dai ta zo gidansu cikin kwanciyar hankali. Ba za a kore ta ba ko a kyare ta. Ciwon ta koma. Tunda yau mai kankat aka yi wato har da mijin. Da sallama ya shiga gidan, kowa yana hada-hadarsa. Baba yana zaune akan dutse yana alwalan magariba. Don wasu masallatan sun fara kira. Yana ganin ta ya dangwarar da buta ya ce, "Sadiya, wace jaraba ce ta kawo ki gida gabanin magariba wannan?" Ya faɗa don tunanin sa laifi ta suka yi faɗa. Ko kuma ƙara ta kawo. Da sauri ta ce, "Baba, tare da abban Khalifan muke. Shi ya kawo mu a mota, yana waje, ya ce ka je ku gaisa." Wani irin washe baki baba yi, tuni ya tashi na saba babbar rigarsa tare da gyara zaman hularsa. Matan gida da aka fara kuskus jin abin da Sadiyar ta faɗa. Baba a zaure har tuntuɓe da wani dutse. Yana jin kansa wai yau shine sarkinsa ya zo har ƙofar gidansa gaishe shi. Da kuma motar da aka ce sabuwa ce ma. Ya san yau kam Nasir zai masa 19 ta arziki. Sai dai kash, yana fitowa bai ga komai ba sai sabon motar Nasir dan tuni ya cika wa rigarsa iska. Aliya. Ran da yana ƙuna ta ji ummanta ta ce, "Tsakaninki da Allah Aliya, ko dai dan kin daina ra'ayinsa kika faɗi haka? Aliya, ban da shari." Umma ta faɗa tana yin ƙasa da murya. Dan tuni idanunta sun raina fata sun yi jawur. Gamar ta sha ƙwayar da tafi ƙarfin kanta. Aliya tana kuka ƙasa ƙasa ta ce, "Umma, wallahi ganin ido na Kasim ba asalin namiji ba ne." Umma cike da ruɗu ta ce, Ya aka kika gane, Aliya? Kar ki abu da ka. Aliya tana jin tamkar dai ta shiga ƙwaƙwalwar Umma da cusa mata abin da take so ta fahimta, ta ce, "Umma, idan baki yadda ba in koma ɗakin in ɗauko miki hoton sa ki ga zahiri." Tun bata ƙarasa ba Umma ta ce, "Kina da hankali, Aliya? Ina ni ina ganin gaban sarki tsakani da Allah. Wannan ai mugun ji ne. To ki in ban da mato na silili Aliya, amarya tana lunguɓewa namiji ya mata bauta a daren farko, amma ke kin." Aliya ta katse Umman da faɗin, "Umma, ana ga yaƙi kina ga ƙura, Umma. Umma, ba zan taɓa zama da mata maza a matsayin miji ba." Umma tana ƙara ƙasa da murya ta ce, "Aliya, kar ki sa in ki ɗaga murya, kin san dai akwai sauran 'yan biki da ba su tafi ba, suna ɗakin ku. Dama jiya ana ta batun kyawun gidan Jidda, ki babu ma wanda yake batun ki. In dai aka sako magana gidanki sai in zancen mutuwar inji za a yi. Haka jiya na shaƙon sa takeici, da kyar bacci ɓarawo ya sure ni. Wallahi cikin bacci na ne mafarki ke kin koma gidan Jidda a matsayin matar Ibrahim, ita kuma ta koma gidan Kasim matsayin matarsa." Aliya ta ce, "Ai hakan ne ma Umma, wannan ba gidan zama na ba ne, babu wani kyau da armashi. Ga miji yana ɗauke da baƙar ƙaddara. Ni dai Umma ki faɗa wa Abba, ana jimawa daga gari ya waye zan taho gida." Umma ta katse mata hanzari da faɗin, "Aliya, ki rufa min asiri. Wallahi kin san dai halin abban ku. Sannan donuwa asiri ne a ce kin fito daga ranar da kike kwana ɗaya da tarewa a gidan miji. Ƙaramin bazawara kike son zama?" Aliya ta rushe da kuka ta ce, "Ni dai ba zan zauna in haifi mata maza ba." Umma ta ce, "Aliya, wai faɗa miki ana gadon haihuwar mata maza? Ai ba a gadon haihuwar, kawai dai halitta ce, amma ba a gado." Umma ta faɗa cike da son ganin ta lallaɓa ta, duk da ta san tabbas gaskiya ta faɗa, ba a gadon haihuwar. Amma dai ita yanzu duk ta rasa nutsuwa, inda tuno Jidda tana can makwar da nata mijin a gidan Daula cikin kwanciyar hankali, sai ta tsine mata a zuciyarta. Sun jima suna waya, Aliya tana kuka, Umma tana lallashinta. Duk da ita ma kaɗan ya rage ta rushe da kuka, amma ta bari sai bayan sun gama wayar ta keɓe ta carɓi kukanta sarranta. Suna cikin wayar Abba ya shigo da sallama. Da sauri Umma ta danne makunnan wayar har sai da wayar ta mutu. Tana ƙirƙirar murmushi tare da ɗauke kai kai ga fuskarta. Aliya ko da juya ta ɗauke, ta sauke ta daga kunnenta, ta duba sai ta ga kiran ne ya katse. Ƙara kiran Umma ta yi, amma sai ta juya a kashe. Hakan ya saka ta fito daga kicin ɗin. Har wani duhu duhu take gani tsabar ɓacin rai. Ta nufi ɗakin, tana tana irin uƙubar da za ta shayar da Kasim a zamanta da shi a gida, tunda shi ya ji ya gani. Tana shiga ɗakin ta ɗauki riga ta saka, har lokacin yana bacci, sai jan munshari yake yi, wani haushin sa ya turnike Aliya. Ta tsaya tana ƙare masa kallo. Kasim bawan Allah, kamar ya san me take yi, ya ɗan yi juyi kaɗan. Sai ku ya ɗan yamutsa fuska kafin ya buɗe idanunsa tar akan Aliya, wacce take tsaye riƙe da ƙugu, tana jifansa da mugun kallo. Hawaye na zuba kamar an buɗe famfo. Sai lokacin ma ya gama watsakewa, da sauri ya lura da babu kaya a jikinsa. Faɗuwa gabansa ya tsananta, tunuwa da ya cewa akwai ɓoyen al'amarin da yake tare da shi wanda Aliya bata sani ba. A kiɗime tashi zaune tare da rarumo gefen zanin gadon ya rufa a gabansa. Sadiya. Tun da baba ya fita, ta fara zuwa tana gaishe da matan gidan cike da girmamawa. Duk cikin 'ya'yan gidan babu mai haƙuri da ladabi da biyayyar Sadiya, tamkar dai ba a gidan take ba. Dan Sadiya daban ce a cikin 'ya'yan gidan ta kowane fanni. Lokacin da ta je ta gaishe da Mama Habiba, har za ta tafi, Mama wacce ta ɗauki Khalifa ta ɗora a cinya tana cewa, "Tunda dai baka son ɗauke ka, to zan maka saki uku." Ta faɗa tana dariya. Shi ma dariya yake duk da bai san manufan maganar ta ba, amma dai ya gane wasa take yi masa. Mama Habiba ta kalli Sadiya da take zaune kusa da ita ta ce, "Sadiya, ki ci gaba da haƙuri a gidan aurenki. Ki sani aljanna kike nema. Duk wani abu da namiji zai kunsa miki da baƙin ciki da ɓacin rai, to ki sani wannan ɗacin da zaki ji a zuciyarki, idan kika danne Allah zai baki ladan haƙuri. Sannan shi aure dama ɗan haƙuri ne. Ita aljanna ba a samun ta da sauƙi. Kuma duk ko da a ce mutum ya tauye maka haƙƙinka ko yana maka abubuwa da ganga, idan kai haƙuri wata rana zaka ci riba. Na san ki da haƙuri, to ki ci gaba. Wata rana in har muna raye zaki ce na faɗa miki. Domin sai kin ga sakamakon haƙurin da juriyar da kika yi." Sadiya ta ɗago kai ta kalli Mama Habiba, idanun Sadiya suka cika da ƙwalla. Tana jin Mama Habiba tamkar dai mahaifiyarta. Mama Habiba tana mata abin da mamarta ba ta mata. Tana nusar da ita abubuwa masu yawa. Cike da rawar murya ta ce, "Insha Allah mama, na gode sosai. Ina alfahari da ke." Hannu mama ta kai ta dafa kafaɗar Sadiya ta ce, "Babu komai Sadiya. Haƙuri baya taɓa yin yawa ko kuma a ce ya ƙare. Ita dama rayuwa cike take da ƙalubale, kowa da jarabawarsa, haka kowa da ƙaddararsa. Wata ƙaddarar ta rashin samun mijin aure, wata kuma ta samu amma kuma babu kwanciyar hankali, wata kuma kishiya ce matsalarta, ta hana ta zaman lafiya da kwanciyar hankali. Ta kange komai ta hana 'ya'yanta zuwa taya." Sadiya kai kawai take gyaɗawa kamar ƙadangarwa, don ta san duk abin da mama take faɗa haka yake. Suna cikin hakan ta ce ta je ta yi alwala. Alwala ta yi, Ta dawo ɗaki. Ita ma mama ta yi suka tada sallah. Shi kuma Halifa yana zaune yana cin biskit ɗin da mama Habiba ta ɗauko ta ɓare ta bashi. Bayan sun idar, mama ta ci gaba da yi mata nasiha akan kishiyar da za a yi mata. Tana ta nuna mata yadda za ta yi ta zauna lafiya. Duk da ta san Sadiya ba ta da hayaniya, kuma tana da kawar da kai. Amma dai dole ta ƙara koyawa kanta juriya. Kasancewa yanzu abubuwa za su sauya. Idan da mijinta ne matsalarta, yanzu kuma wata za ta shigo gidan. Ko ba a san da me za ta shigo ba. Galibi ko yawancin mata ba wai suna tsoron kishiya ba ne, sai dai suna tsoron da me za ta shigo. Shin zaman lafiya ne zai kawo ta? Ko kuwa kawai zuwa za ta yi ta hargitsa gidan? Wata sai ta fitar da matar gidan kuma ta zo ta bar gidan. Shi yasa kishiya kala-kala ce. Wata ta zaman lafiya, wata akasin haka. Sadiya ce take tamka a cikin kwakwalwarta mama take kisa mata maganganun. Dan sosai suke shigar ta. Duk da kasancewar ta wacce ta taso a gidan kishiyoyi har huɗu. Amma dai shi zaman aure makaranta ce mai zaman kanta, da babu wacce za ta gane sai wacce ta yi auren. Kazalika kishiya ma abu ce mai zaman kanta, da babu wacce za ta fahimci zama da ita sai wacce aka yi wa. Duk da ba tare an zama ɗaya ba. Tunda ita Sadiya shirya ce, tunda yanzu gashi kishiyar mahaifiyarta ce take nusar da ita. Ba wai don tata mahaifiyar ba ta gidan ba. Tunda ta gaishe da mama ta je wajen mama Habiba. A ɓangaren babu, tunda ya tiras ganin babu motar Nasir, sai abubuwa da dama suka shiga yi masa gizo a ƙwaƙwalwa. Ya shiga saƙa da warwara. Sai dai idan zuciyarsa take sama masa abu mara kyau dangane da kawo Sadiya gida da Nasir yayi, sai ya saurin kawar da haka. Yana ƙara faɗa wa kansa cewa ba da wata manufa Nasir ɗin ya kawo ta ba. Tunda idan ya tuno fuskar Sadiya, ai ya ga babu wata damuwa ko alamar ɓacin rai. Sannan ya ga Sadiya ta murmure ta yi kyau abinta. Babu wata rama ko yanayin da ya saba ganin ta a can baya. Ya ƙara haɗa hakan da cewa Nasir ne yake bata kulawa. Bai san cewa ita ce ta samo kanta mafita ba da taimakon kanta. Duk da ya san da maganar, amma dai bai san sana'a ce mafarin komai ba. Sana'a ce ta kai daga wannan bigiran na walwala da murmurewa, don ta wuce jira a bata. Da kanta take yi wa kanta abubuwa, babu ruwanta da jiran a bata bare a wulaƙanta ta. Alhamdulillah, in tsakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe yadda Allah inda zan kamo kashi na 16. Na gode da kasancewa ku a tashar Tsakar Gida.